Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin da Arme Abdurrahman Tchiani ya dai gargaɗi shugaban ƙasar Amurka akan cewa tabbas irin abubuwan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yi ba daidai ba ne, kuma kazalika hakan zai iya haifar da yaƙin duniya. Sai dai wannan kalaman da shugaban Nijar ɗin ya yi gagarin matuƙar bai wasu manya-manyan ƙasashe mamaki, cikin su har da Faransa, inda ake ganin wacece Nijar ma a yankin nahiyar Afirka da har za ta iya martani kuma za ta iya tsoma baki akan abubuwan da shugaban Amurka Donald Trump ke aiwatarwa, musamman ma dai wurin kama shugaban ƙasar Venezuela wato Maduro. Sannan kuma kazalika dai halin da ake ciki dai, mutane da dama sun fara gargaɗin Amurka akan cewa kada ya sake ce zai yunƙurin kama shugaban Rasha wato Vladimir Putin, a daidai lokacin da takaddama ke yunƙurin ci gaba da ƙara ƙarfi, saboda Rasha ita ma ta samu dama tana ci gaba da babbace ƙasar ta Ukraine, jim kaɗan dai bayan da Amurka ta kai mummunar farmaki ƙasar ta Venezuela tare kuma da kama shugaban ƙasar na Venezuela, wanda hakan ya sa ita ma Rashan take ci gaba da ƙara ƙaimi gurin zazzaga wuta a birnin na Ukraine, wanda kuma Rashan ta bayyana kan cewa ba burin ta ba ne ta kama shugaban ƙasar Ukraine, da tuni ta kama shi. Sai dai kuma tuni Amurka ta sanya baki akan cewa abubuwan da Rasha take hakan kamar katsalandan ne. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin makircin da ake ci gaba da kullawa domin ganin an bar da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta can ƙasar ta Iran, a daidai lokacin da suke buƙatar ganin Reza Pahlavi, wato tsohon ɗaga sarkin ƙasar wanda aka haɓar da gwamnatin su, suke yunkurin ganin dole dole sai ya dawo an yi juyin mulki a cikin ƙasar ta Iran. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar dai tani dai ta yi wa shugaban Amurka wato Donald Trump martani akan cewa tabbas ya fara wuce gona da iri akan irin abubuwan da ke aiwatarwa, musamman ma irin yadda suke yunkurin ganin dole dole sun karɓi iko da wasu ƙasashe da dama, bayan mummunar farmakin da suka yankin Venezuela tare kuma da yin awon gaba da shugaban ƙasar wato Maduro, inda suka gabatar da shi a gaban kotu a can ƙasar ta Amurka da kuma yanke masa mummunan hukunci, inda Nijar ɗin take zargin cewa tabbas Amurka abubuwan da take ya saba ka'ida, kuma kazalika ya take haƙƙin bil'adama, kuma sannan an saba ka'idan ƙasa da ƙasa. Sai dai kuma tuni dai ƙasar ta Faransa ta yi gagarin matuƙar mamaki akan cewa wace ce ƙasar ta Nijar a yankin Afirka ma da har za ta iya tsoma bakinta a abin da ta san cewa ya fi ƙarfinta, inda kuma wasu ke ganin cewa fa tabbas Nijar ba ƙaramin ƙasa ba ce wadda ya kamata a jinjina mata, domin kaf yankin Afirka, kai ba ma Afirka ba, kaf yankin duniya, ɗaiɗaikun ƙasashe ne ɗaiɗaya suka yi wa shugaban ƙasar na Amurka martani. Kuma kaf a yankin Afirka iya Nijar ce ta iya martani, sai kuma Mali da kuma Burkina Faso, wato a taƙaice ƙungiyar AES, su ma sun yi tir da kuma Allah wadai da abin da Donald Trump ke aiwatarwa akan cewa tabbas ba daidai ba ne, kuma ya zama masa dole ya dakata domin yana take haƙƙin al'umma, wanda hakan ya gagarumin ƙara da dagula wa ita karan kanta ƙasar ta Faransa mamaki akan cewa dama wayannan ƙasashe guda uku har sun yi ƙarfin sunan da suna tunanin cewa har za su iya aiwatar da wani abu, ko kuma su iya gargaɗi, ko kuma su iya tsoma bakinsu a cikin abin da sun san cewa ya fi ƙarfinsu. Masu sauraro, abin da muke so gane shine ba fa tarin makamai da tarin dukiya fa shine zuciya, shine ƙarfi ba. A'a, idan shugaba ya kasance shugaba ne mai zuciya, to fa tabbas hakan yana nuna duniya cewa yana da ƙarfi, domin mai zuciya duk irin abin da ya mallaka zai iya san hanyoyin da ya bi, zai iya sanin wasu hanyoyi ya dace su bi domin ya sarrafa kansa domin ya kai ga samun nasara, wanda hakan ke nuna kan cewa Nijar da Mali da Burkina Faso, kaf Afirka babu ƙasan da suka kai su zuciya, ma'ana dai babu ƙasan da suke da shugabanni waɗanda suka kai su zuciya da kuma yunƙurin ganin an haɓaka domin ganin an saita al'umma da kuma ƙasa, wanda hakan ne dai sa kalaman waɗannan ƙasashe guda uku yake ci gaba da ƙara burge dubbannin al'umma. Amma sai dai kuma yawancin kalaman da ke burge al'ummar wato daga talakawa sai kuma marasa galihu, amma shugabanni da kuma masu ƙarfin faɗa a ji kwata-kwata ba sa ƙaunar irin yadda ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso suke tsoma bakinsu, saboda suna tsoron abubuwan da zai je dawo tsakaninsu da ƙasar ta Amurka. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Iran da kuma irin abubuwan da ke ci gaba da wakana da irin yadda makircin Amurka da Faransa da kuma ƙasar ta Isra'ila ke yunƙurin ganin cewa dole sai sun yi amfani da al'ummar ƙasar ta Iran domin tada hankali A wannan zanga-zangan da ya ɗiba kusan sati 2 ana fama da shi a ƙasar, domin su yi amfani da wannan damar domin ganin sun kawo rudani da kuma kifar da gwamnatin su Ayatollah Khamenei. Kamar da Donald Trump ɗin a cikin wannan sabuwar shekara, Donald Trump ɗin yana ci gaba ne da gudanar da abubuwa wanda mutane da dama suke ganin cewa tabbas abubuwan da Donald Trump yake yi hakan ya saba ka'ida. A da ake ciki dai, shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya ce gwamnatin na son zama da abin da ya kira ainihin masu zanga-zangar domin magance matsalolin. Wato shugaban ƙasar Iran ya fito ya bayyana kan cewa matuƙar idan ma zanga-zangar nan sai ne tsakaninsu da Allah kuma da abubuwan da suka bayyana shi suke so a gyara, shugaban ƙasar ya ce ya amince zai zauna da 'yan ƙasa. To amma kuma da yake lamarin akwai munafurci da kullalliya a ciki, domin farko an fara zanga-zanga ne akan karyewar darajar kuɗin ƙasar da kuma wasu abubuwa, wanda da ƙarshe kuma zanga-zangan ya koma har an fara kira ga Reza da ya dawo cikin ƙasar ta Jamhuriyar Iran ɗin, da ya dawo cikin ƙasar, ma'ana dai su karɓi mulki. Kuma kun riga da kusan cewa wane ne Reza, wanda aka kifar da gwamnatin su tun a alif shekaru ɗaruruwa da suka shuɗe. Kuma haka zalika a can ƙasar ta Amurka ya yi karatu har ya zama babban direban jirgi na yaƙi a can ƙasar ta Amurka. Shine a yanzu ake so a ga an dawo da shi zuwa cikin ƙasar ta Iran domin a yi kifar da gwamnatin su Ayatollah Khamenei, sakamakon Amurka ta rasa duk wani hanyar da za ta bi domin ta ga ta dakatar da Iran, kuma ta tabbatar da cewa duk duniya babu wata ƙasa da take iya taka mata biriki sama da ƙasar ta Iran, wanda hakan ne yasa suke son su ga sun shigo da ta kullalliya, wanda hakan zai kawo kifar da gwamnatin su Ayatollah Khamenei, wanda shine shugaban Jamhuriya ta Musulunci ta ƙasar ta Iran. Sannan kuma kazalika dai halin da ake ciki dai, ƙasar ta Iran ta ƙara yin gargaɗin Amurka da babban murya akan cewa idan ta sake ta ce za ta aiwatar da hari akan ƙasar ta Iran, kuma ta ba, Amurka dai ta bayyana akan cewa idan Iran bata daina kashe mutane masu zanga-zanga a cikin ƙasar nata ba, to fa za ta kai musu hari. Mun ga kenan ko a nan ma me haɗin mutanen Iran da mutanen Amurka da har Donald Trump zai ce cewa zai iya kai hari Iran saboda gwamnatin Iran tana kashe mutanenta? Kun ga kenan idan babu kullalliya, me zai sa Amurka ta tsoma baki? Tuni dai ƙasar ta Iran ta yi wa Amurka gagarumin martani. Kakakin majalisar dokokin Iran, wato Muhammad Bakir Qalibaf, ya gargaɗi shugaban Amurka Donald Trump cewa idan ƙasarsa ta kuskura ta kai hari don taimakawa masu zanga-zangar adawa da gwamnatin ƙasar ta Iran, Iran za ta mai mata da martani nan take. Yayin zaman majalisar a yau, Muhammad Bakir Qalibaf ya shaida wa 'yan majalisar cewa Iran za ta kai hari kan sansanonin sojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma kan babbar ƙawarta Isra'ila idan Amurka ta kai hari cikin ƙasar ta Iran. A ranar Asabar ne dai Mr. Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa Iraniyawa na neman 'yanci kuma shirye Amurka take don taimaka musu. Rahotanni na cewa an shaidawa shugaban hanyoyin zaɓin da Amurka ke da su don kai hari Iran idan aka kashe masu zanga-zanga. Bayanai da ke fitowa daga Iran na nuna cewa jami'an tsaro sun raunata ɗaruruwan masu zanga-zanga a ƙoƙarinsu na kwantar da tarzoma cikin dare. To amma sai dai kuma ana tunanin cewa tabbas fa kamar akwai wata manaƙisa ne da wata ƙulla-ƙulla da aka ƙulla a cikin ƙasar ta Iran, saboda akwai abubuwan da suke son aiwatarwa a cikin ƙasar, wanda ya sa Amurka take ci gaba da ƙara tsoma bakinta a cikin abubuwan da suke wakana a cikin ƙasar ta Iran. Wanda dai a cikin wannan sabuwar shekara akwai ƙasashe da dama da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yunkurin ya ga ya mallaka. To babban abin da ke tsaya masa a wuya shine ƙasar ta Iran, domin a baya in ba ku manta ba, sai da aka yi faɗa tsakanin Isra'ila da Iran na kwanaki 14, amma da Iran da Isra'ila ta tabbatar da cewa ba za ta samu nasara ba, hakan ya sa aka zauna a teburin sulhu, ta roƙi Iran afuwa da kuma gafara, aka dakatar da wannan yaƙin. To yasa suke son su yi amfani da al'ummar cikin ƙasar ta Iran domin ganin sun sauya gwamnatin ƙasar ta Iran, domin su ɗaura wanda zai dinga jin maganarsu, sakamakon sun ga a halin da ake ciki Ayatollah Khamenei da kuma shugaban ƙasar Iran sun bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, dole sai sun mallaki makamin nukiliya na ƙare dangi. Su kuma Amurka sun fi so a ce a duk duniya iya su kaɗai ne ƙasar da za su dinga faɗa ana ji, domin a halin da ake cikin yanzu ma yadda ƙasar Amurka take tsoron Iran ba ta ma tsoron ƙasar ta Rasha haka, saboda sun latsa kuma sun gani. Ita kuma Rasha ba a latsa ta an gani ba, amma sun latsa Iran kuma sun ga abubuwan da Iran ta mallaka, wanda hakan ya sa Amurka ta ƙara tsorata, ta tabbatar da cewa ba za ta iya kawo ƙarshen Iran gurin yaƙi ba, sai za ta kasanta musu yaƙin tsunkuru, a yi amfani da 'yan gida a gurɓata musu tunani. To amma da ce 'yan ƙasar Iran masu adawa da gwamnatin da ce suna da tunani, da sun alkalta irin abubuwan da suke faruwa suka faru a Syria da Afghanistan da Libya, duk kusan ƙasar Amurka ne suka yi ƙulla-ƙulla Da halin da ƙasar ke ciki a halin da ke ciki a yanzu haka, da za su gane, da sun ci gaba da goya gwamnatin ƙasar tasu baya domin tsirtar da rayukansu da kuma dukiyoyinsu. To amma kun san wasu lokutan hankulan mutane dole yana guduwa. Amurka dai tana da burin ganin ta mallaka gurare da dama, wanda a halin da ke ciki ma Donald Trump yanzu babban burinsa shine ya ga ya za a yi ya mallaki yankin Greenland. Donald Trump na son mallakar yankin Greenland, kuma fadar White House ta tabbatar da cewa duka zaɓi da ake da su sun nuna ƙasa na mallakar yanki, ciki har da amfani da ƙarfin soji. Matakin soji ya kasance wani zaɓi da ake tunanin ɗauka, tunda kamar mambar ƙungiyar NATO ne za ta kai wa 'yar uwarta hari, kuma wannan mataki zai iya janyo rudani a cikin ƙawancen, duk da cewa ba mai yiwuwa ba ne. Trump ya sha ta cewa Greenland na da muhimmanci ga tsaron Amurka, inda ya ikirari ba tare da hujja ba cewa wurin na ɗauke da jiragen ruwan Rasha da na China baki ɗaya. Trump ya ce mun yi duba kan irin mataki da Trump ke tunanin ɗauka don ganin ya mallaki yankin. Matakin soji. Ƙwararru kan harkar tsaro sun ce idan aka ɗauki matakin soji don mallakar Greenland, za a yi shi ne cikin sauƙi, amma abin da zai biyo baya tabbas zai iya girma. Yawan al'ummar yankin bai fi mutum 100,000, bai fi mutum 58,000 ba, idan kashi 1 bisa 3 ke zaune a Nuuk, babban birnin yankin, yayin da sauran da yawa ke rayuwa a yammacin yankin. Greenland ba shi da sojoji na kashin kansa, inda Denmark ke da alhakin baiwa yankin tsaro, sai dai sojojinta na sama da kuma sojojin nata na sama da kuma na ruwa ba su da isassun kayan aikin da za su iya fafatawa, wanda hakan ne yasa Amurka take ganin cewa za ta iya mallakar yankin na Greenland cikin sauƙi.